مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمراني. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Asabar, wanda ya daidai da 13 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 28 ga watan shida shekara ta 2025 miladiya. Zama na 23 bayan hutu da muka yi na munasaba na Idul Adha, wanda in yan uwa suna tare da ni a nuskar da take hannunmu, za mu tashi ne a shafi na 65, wanda shafi na 65 ɗin shine alfaslu thamin yake kansa. A nan za mu tashi a sifatu salati ala daw'i ma warada an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi, za mu fara karatu cikin sifatu sala, siffa ta sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ala daw'i ma warada an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bisa gwargwado na yanda aka samu sallah ɗin daga manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. A duk babun fiqihu, a fiqhul ibadat, shi fiqhu akwai fiqhul ibadat, akwai fiqhul mu'amalat. Fiqhul ibadat shine alaƙar ka da Allah, bi ma'ana bauta da kake wa Allah, ya za ka yi ta. Wannan fiqhu al-fiqhul ibadat kenan. Akwai fiqhul mu'amalat, alaƙar ka da ƴan uwanka bayi, matarka, me zai haɗa alaƙa tsakaninku shine annikahu. To magana akan aure, albuyu, ciniki, siye da siyarwa, maƙocinka, wane ya zubar da jinin wani, ya za a wannan fiqhul mu'amalat kenan. Allah ya sa an gane. To a cikin fiqhul ibadat, fiqhu na ibada, babu wata ibada da ta kai sallah. Abinda za a fara wa mutum hisabi da shi ranar alkiyama shine sallah. Idan sallarsa ta cika tas yanda ake so, to ba za a buɗe sauran ba, sai a ce shi kenan wuce. Amma idan sallarsa ta samu matsala, to sai an mar filla-filla, an duba komai. Annabi kuma ya ce duk wanda aka yi wa dalla-dalla a hisabi ya halaka, sai Allah ya kona shi. Shi yasa ma a ibadoji malamai suke cewa ba abin da wato magabata saka haɗa akan cewa duk wanda ya bar shi ya kafirta sai sallah. To ita kuma sallan nan ba za a karɓe ta ba sai kayan da annabi ya koyar. Saboda me? Saboda annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah yanda kuka ga ina yin sallah. Inda nake so in kawo mu wannan ne yasa a cikin kuma babukan sallah babu abin ba babun da ya kai wannan babi muhimmanci, babi na siffar sallar manzon Allah. Ya ce kai sallah yanda kaga yana yin sallah, to bayan da za a yi kuma kai sallah yanda kaga yana yin sallah sai ka sanya yake yin sallah sallallahu alaihi wasallam. To shine yanzu abin da za mu fara tattauna. Shine malam ya ce yajibu, yana wajabta An na'lama, musan cewa anna min shartil ibadati, tabbas daga cikin sharaɗi na ibada, al-ikhlasu. Al-ikhlas, me al-ikhlas? Shine yi dan Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, duk abin da ka sani na ibada, in dai ba ikhlasi a ciki, ka bar shi, saboda ɓata wa kanka lokaci kake ka ya ƙarshe ma Allah zai tuhume ka da yin shirka ƙarama, saboda ashirkul asghar shine arriya. Me kuma arriya? Diddul ikhlasi kenan, kishiyar ikhlasi. Abinda ake yi dan Allah, ka yi dan wani Allah, dan a gani, dan ka birgewa ne, dan a ce kai ma kana yi, kar a ce an bakku a baya, wani abu ba dan Allah ba. Wannan shine arriya, wanda kuma ita ce ashirkul asghar. Da ka fita tahajjudi dan a ce kai ma kana fita, gara ka kwana kana baccinka baka tashi kayi ko raka'a ɗaya ba. Da ka yi azumi na nafila dan a zo shan ruwa gurin azumin nafila a ce kai ma kana yi, gara ka yi ni kana cin abincinka. Da ka yi sadaka dan ka burgewa ne, ko dan a ga kai ma mai kyauta ne, ko dan kaza ne, gara ka ci tsire da kuɗinka. Ana ko ganewa? Duk abin da ba za ka yi dan Allah ba, ka bar shi. Allah isa ana ganewa. Yawwa, to shine a nan mala ya ce mu sani wajibi ne fa daga cikin sharaɗin ibada, kai ka ma iya cewa sharaɗan da Allah baya karɓar wata ibada sai da su, na farko al-ikhlas. Me al-ikhlas? Na ce mana yi dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu-ddin. Ba aiwa Yahudu da Nasara har da mu ma umarni mu yi komai ba. Allah bai halicce mu ya sa mu yi komai ba sai mu bauta mar mukhlisina lahu muna tsantsanta niyyar mu tana zama dan shi kadai ne. Shine a hadisin manzon Allah, innamal a'malu binniyya. Sani dai kadai Allah yana kallon aikin mu ne gwargwadon niyyar. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin yaƙi an je jihadi, waye yayi jihadi saboda Allah? Wanda yayi dan a gane jarumi ne, wanda yayi dan ya nuna gwarzanta, wanda yayi dan ya kare al'ummarsa, nationalist kenan, wanda yayi dan kaza, wanda yayi dan kaza, aka yi ta lissafi. Annabi gaba ɗaya ishara ga gaba ɗayansu Allah ba zai karɓa ba, ba kuma su yi dan Allah ba. Wanda ya jihadi saboda Allah ya ce wanda ya litakuna kalimatullahi hiyal ulya, saboda kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya, wannan shine yayi saboda Allah. Ana ku ganewa? To abu na farko al-ikhlas, sai ya ce wal mutaba'atu, da kuma al-mutaba'a. Menene al-mutaba'a? Shine yin da'a wa manzon Allah a cikin wannan aiki. Me yin da'a wa manzon Allah a cikin bauta? Kayi yanda annabi ya koyar. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, a wata qira'a iswatun hasana, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce in tudi'uhu tahtadu, idan kuka yi masa da'a to sai ku shirya. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan mutane suka yi aiki irin na annabi da sahabban manzo Allah, imani irin nasu, to sun shirya. Ina mamakin wanda zai gamsu cewa zai yi wata ibada ba irin yanda annabi ya koyar ba, kuma wai ya zaci Allah zai karɓa. Abin ya saba wa hankali ma. Saboda me? Saboda ita ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. In an ce ibada, abin da ake nufi da ibada shine wani suna ne da ya dunkule duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. Ka kalla, in an ce ma me ibada, shine duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. Wannan shine ibada a taƙaice. To idan wannan abin da ka ce za ka yi a matsayin ibada,
Ka zo ka ce za ka ƙirƙiro wani abu, ka ce za ka yi shi a matsayin ibada, ba annabi ne ya koyar ba. To tambayar a nan, waye ya gaya ma Allah yana son wannan abun, ya yarda da wannan abu? Saboda in aiki ne na gabbai, in furci ne na baki, in ƙudiri ne na zuciya, sai abin da Allah yake so ya yarda da shi, shine idan kayi Allah zai karɓe shi a matsayin ibada. Kai kuma sai ka ƙirƙiro wani abu ba annabi ne ya koyar ba. Yanzu kenan an ma wahayi, an gaya ma Allah yana so ya yarda da wannan abu, ko kuma wanda ya ƙirƙiro ma kai ma kake yi an mar wahayi, an ce mar Allah yana so ya yarda da shi. To duk ibadar da ita ma kaga annabi bai yi ta ba, kamar yadda can in ba dan Allah za ka yi ba ka bar abu, to kai haka shi ma nan duk ibadar da annabi ba shi ya koyar da ita ba, ka bar ta, babu kai babu ita. Idan kuma ka ƙi, sakamakon masu wannan tsinuwar Allah wa zulla da ƙasƙanci da tozarci a duniya da kuma a lahira, kamar yadda Allah ya faɗa suratul A'raf akan Samiri da wa'anda ya yi ƙirƙirawa bautar ɗan maraƙi. Kuma an je lahira mutum ya shiga wuta, kuma ba za ka sha ruwan alkausara ba a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam ya ce dole ka gane daga cikin sharaɗi na ibada akwai al-ikhlas da akwai al-mutaba. Kuma mun yi bayanin cewa duk abin da yake sharaɗi ne, in sharaɗan sun kai 1000, ka zo ka kawo 999 babu guda ɗaya, ba za a karɓi wannan aikin ba. Ballantana kuma sharaɗai guda biyu aka kama, a ce ka rasa ɗaya daga ciki, kaga babu 50% na sharaɗan kenan, ba za a karɓa. Wal mutaba'atu li rasuli sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce izan, to idan haka ne kuwa, la budda an nadrusa kaifa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yusalli. Kenan dole ne mu yi karatu mu gane wayya annabi yake sallah, wai ya annabi yake sallah. Malam idan muka ci gaba da karatun littafin nan da kai, muna tafi muna tafi, ai ba ma wa'anda muka yi ta karatu da su har muka zo da su a nan sun sani da yawa mutane in an je lahira za a ce ba ku yi sallah ba. Wallahi za a duba littafin su ba su taɓa yin sallah, saboda bayan da annabi ya koyar suke yi ba. Tun a za mu karanta da ku mun zo takbiratul ihram. Takbiratul ihram da ita ake shiga sallah. Idan baka yi takbiratul ihram ba, baka da sallah. To malam ya ce za mu zo da ku, ya ce idan mutum ya zo ya ce Allahu akbar, takbiratul ihram ɗin ba ta yi ba, ba ta yi ba, kenan bai shiga sallah ba. To da yawa kuma haka suke faɗa. Akwai kai babban masallacin garin nan ma wani ladani, ban san ko yanzu shi yake kiran sallah ba, haka yake faɗa Allahu akbar, kaga ya ƙara wani aliful maddi, me ko ka Allahu akbar, Allahu akbar ya, ko kuma kaji mutum ya ce Allahu akbar, ko wani ya ce wai shi irin abokin ahlus sunnan nan, wai shi ahlus sunna ne kuma baya zuwa makaranta, ya zato ya maƙe murya shine sunna, sai Allahu akbar, akibar ne dama. To bai ma shiga sallar ba ma, ballantana yayi sallah. To mu ci gaba mu ji me malam ya ce. Yace dole ne to sai mun koyi a annabi yake sallah, saboda me? Saboda mimar koyi ni yanda aka ce. Wa zalika li anna Allah azza wa jal. Mala ya ce wannan ku ya kasance ne saboda Allah mai girma da ɗaukaka amarana, ya umarce mu bi iqamati salati, da mu tsai da sallah. Faqala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce wa qimus salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku bayar da zakka. Allah ya ce warka'u ma'ar raki'ina, Ku dinga yin sallah tare da masu sallah a masallaci. Haka ma a wannan wato ainihin Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir a ƙarƙashin wannan ayar ya ce warka'u ma'ar raki'ina, akwai ishara zuwa ga sallar jam'i. Allah ya sa ana gane. Ya ce malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa iqamatu salati, ita kuwa tsayar da sallah da Allah ya ce mu yi, abin da take nufi ayyatiya bihal insanu, mutum ya kawo wannan sallah da aka ce yayi mustaqimatan, tsayayya tabbatacciya mai kyau, ala hasabi ma ja'at bihi shari'atu, a bisa gwargwadon yanda shari'a ta zo da shi. Shine iqamatu sala. Ba wasu kasan sun ɗauki waqimus salata, ku tsaye da sallah kawai kullun kai sallah azhar, la'asar, magariba, isha, asubahi, kullun kawai kayi ta yanda aka ce, kayi ta dan Allah, baka yi ta dan Allah ba, yanda kaga dama kake kawai in dai kana yin sallah kawai. Ba haka ake nufi ba. Malai ya ce abin da ake nufi shine ka zo da ita tabbatacciya koyaushe kana yin ta kuma a yanda shari'a ta ce kai. Wannan shine wato ainihin iqamatu salati. Ice wa zalika bi ikhlasiha lillahi azza wa jal, yinta kuwa yanda Allah ice za ta kasance ne bi ikhlasiha, da kyautata niyyarta, lillahi ga Allah azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, wattiba'in nabi sallallahu alaihi wa sallama fiha, da kuma bin manzan Allah, yi wa manzan Allah ɗa'a a cikinta. Yanzu abin da zai baka mamaki, waɗanda suka fi kowa saɓa manzan Allah su ne masu ƙaryar san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ka ga malaman Ahlus sunna suna ta mai da kai ne fa, in fa baka koma gun annabi kayi yanda ya ce ba, in fa baka koyi da shi ba, ibadar taka fa bata yi ba fa. Su kuma wa'ancan da suke cewa Ahlus sunna ba sa san manzon Allah, makiya manzon Allah ne, su kuma su ne suke ɗora mutane akan wani abu na daban ba na manzon Allah ba. Dan Allah, dan Allah, wannan wani irin zalunci kuma da wani irin hankali ake fuskantar al'amura. Yanzu ga malamin nan Muhammad bin Salih al-Uthaymin sai ƙara maimaita ki wattiba'in nabi sallallahu alaihi wasallam, da bin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi fiha. Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai tabbas annabi ya faɗa, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Annabi ya ce sallu, ku yi sallah, kama ra'aytumuni, kamar yanda kuka ganni, usalli, ina yin sallah. Mu yanzu mun ga manzon Allah ne? To bari mu ji. Fa amara, mala ya ce sai annabi yayi umarni an nusalliya, mu yi sallah, kama ra'ayna yusalli, kamar yanda muka gan shi yana sallah. Sai ce wa hazal khitabu, wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta ne lissahabati, ga sahabbansa, su ya gaya, su suka gan shi, su ya ce ku yi sallah yanda kuka ga ina yin sallah. Sai ya ce wa khitabun nabi sallallahu alaihi wasallam, ita shi kuma zancen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi da zai yi lissahabati ga sahabbai, khitabun lahum, magana ce da yake yi da su, walil ummati ila yawmil qiyama, da kuma sauran al'ummar musulmi da za su zo ila yawmil qiyama, hal Allah ya tashi kiyama. Wani ba zai zo ce a ai sahabbai aka gaya saboda haka mu ba ruwan mu. Idan haka ne sai mu ce ma Qur'anin ma a ai sahabbai aka sauka wa babu ruwan mu da shi. Ko ba a gane ba? Sallan ma sai mu ce a ai da aka ce ai sallah, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitina, so aka gaya wa sahabbai kenan, sai mu daina sallar. To kaga kenan in annabi ya zo ya kalli sahabbansa ya gaya musu wata magana, yana magana ne da su da kuma duk musulmin da zai zo bayan su. Allah ya sa an gane. Saboda me? Saboda ai a lokacin sahabban annabi su ne wakilanmu, suke ji su kiyaye su haddace wai mai annabi ya koyar a musulunci ne, saboda bayan ya rasu wanda zai zo bayan su, su kuma su karantar da shi. Shi kuma wannan zai zama wakilin wanda za su zo bayansa.
In ya karɓi addinin a gurin sahabbai, shi kuma shi ma sai ya bawa na bayansa, shi ma na bayansa sai su bawa na bayansa, haka addinin ya zo mana. Ana ganewa? To mu ci gaba. Malam ya ce, fa ana bi Hurairah radiyallahu anhu. To an yi ruwayar hadisi daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara yarda da shi. Wannan hadisin hadisi ne mai girma a kitabus salati. Yace anna rajulan, tabbas wani mutum, dakhala masjida, ya shigo masallaci. Wani masallacin? Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, jalisun, yana zaune, fi nahiyatil masjidi, a wani ɓangare na masallaci. Shine fi nahiyatil masjidi, a wani gefe na masallaci. Annabi yana cikin masallaci a zaune, sai ga wannan mutumi ya shigo masallaci. Fa salla, sai wannan mutum yayi sallah. Thumma jaa, sannan sai ya taho gurin manzon Allah. Fa sallama alaihi, yayi sallama wa manzon Allah. Me suke gaya mar? Assalamu alayka ya rasulullah. Sai suka yi masa sallama. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce da shi, wa alaikas salam, kai ma aminci ya tabbata a gare ka. Irji, koma, fasalli, kayi sallah, fa innaka lam tusalli, baka yi sallah. Injuwa inji manzo Allah. Amma da Allah bai yi sallah ba, yayi. Amma annabi ya ce mai ya koma yayi sallah, bai yi sallah ba. Faraja'a, sai ya koma, fasalla, sai ya sallah. Thumma ja'a, sannan ya dawo wajen manzo Allah, fasallama, yau annabi sallama. Faqala, sai annabi ya ce, wa alaikas salam, aminci ya tabbata a gare ka kai ma. Farje, ka koma, fasalli, ka yi sallah, fa innaka lam tusalli, baka yi sallah, kai ɗin nan baka yi sallah, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala fi thaniya aw fi lati ba'daha, sai ya ce a karo na biyu ko kuma a karo na bayan na biyu, bi ma'ana a karo na uku, sai ya ce, a'allimni ya rasulullah, koya min yanda ake ya manzan Allah. Wannan yana nuna ma ashe in ka je kana yin sallah ba yanda annabi ya koyar ba, baka je ka koyi sallah ba, babu ruwan Allah da wai kai jahili ne. Jahilcinka ba zai ma ba uzuri ba ne, ba zai maka rana ba akan kana sallah baka iya ba. Sallan nan da kake kawai dungura dungurarka kake yi, ba abin da ake rubuta ma a littafinka, baka yi sallah ba kawai. A haka ka mutu, za ka rayu ka mutu ne a baka yi sallah ba. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce da wani ya gan shi yana yin sallah, ya ce da shi, ba haka ake sallah ba, sallar kuma da kake a haka ba ta yi ba. Ice aiko shekara ta kaza ina yi a haka. Ice aiko shekarar ka kaza ba ka yi sallah. Kuma kun sani da yawa a haka za su je wallahi ba su taɓa yin sallah. Ci gaba. Allimni ya Rasulallah. Kenan me maganin wannan matsalar? Shine karantarwa, ka koya, ka je a karantar da kai. Amma kuma mutane ba su da lokaci na su je a koya musu sallah. Gaskiya yana da lokacin yadda zai koyi ya zai samu kuɗi, ya zai yi kaza, zai ɓata sama da shekara 30 yana boko kawai saboda ya samu wani certificate ya shiga wata sana'a ya ringa yi. Zai iya ɓata lokacin zai je koyi sana'a hannu, zai ɓata lokacin sai koyi kasuwanci, ana ma wulaƙanta shi, ana zagin sa ma, wataƙila ana tozarta shi, wani ma yana biyan kuɗi. Amma irin wa'annan majalis na ilimi da ake zama a karantar kyauta, free of charge, ka makara sanda ka ga dama, ka ƙi zuwa ran da ka ga dama, ran da ka ga dama ka zo. A haka duk da wannan hurriyar Ba shi da lokacin tsayawa ya koyi sallah. Ice allimni ya Rasulallah, ka karantar da ni ya ɗan aiken Allah. Faƙala, sai annabi ya ce, idza qumta ila salati, idan ka tashi ila salati zuwa ga za ka yi sallah, fa asbighil wudu'a, ka kyautata alwala. To me shi ma isbagul wudu, kyautata alwala, shine ka yi ta yanda annabi ya koya. Ita kanta a kitabu taharati ana kawo ma hadisin Uthman bin Affan, ya koya yanda annabi yayi alwala, yasa maula ɗinsa ya kawo masa ruwa yayi alwala, bayan ya gama ya ce haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su ko kuma yake yin alwala. To wannan shine isbagul wudu, ka kyautata alwala. Wani fatin daga alwala kuma la yake barewa. To ka kyautata alwala. Thumma staqbilil qiblata, sannan ka fuskanci alqibla, fakabbir, kai kabbara. Wace kabbara? Takbiratul ihram. Haka dai zuwa ƙarshen hadisi. Wa malam ya ce wa nafiyur rasuli, korewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salatar rajuli, sallar wannan mutumi, huna a wannan waje, nafiyun shar'i, korewa ce ta shari'a. Me ake nufi da korewa ce ta shari'a? Ana nufin ba ta yi ba ne, ba wai bai yi ta da gabansa ba ne. Korewa ce ta shari'a, ba a karɓa ba, bai yi daidai ba, a littafinsa ba za a rubuta ya yi sallah ba, amma a ido dai gashi na an ga ya yi. Shi sa ice walaisa nafiyan, wannan fa ba korewa ce waƙi'iyan ta waƙi'i ba, a waƙi'i a ganin ido ya yi sallah. Shi sa shi kansa Abu Huraira da yake mana ruwayar hadisin cewa yi wani mutum ya shigo masallaci sai ce fasalla, sai sallah, in ji Abu Huraira. Sai ce thumma ja'a fasallama alaihi, sai ya zo gun annabi kuma ya masallama. A to yaya annabi kuma hadisin yana cewa bai yi sallah ba, kuma Abu Huraira yana cewa ya yi sallah? Maganar ba ɗaya ba ce. Abu Huraira da ya ce fasalla ya yi sallah waƙi'iyan a ganin ido, annabi kuma da ya ce koma ka yi sallah ba ka yi sallah ba, a shari'a wannan sallar ba sallah ba ce ba, ba za a karɓa ba. An gane? Li'annar rajula, saboda shi wannan mutumi sallah ya yi sallah a gani na ido, walakinnahu, sai dai shi ɗin lam yusalli shar'an, bai yi sallah a shar'ance ba, a shar'ance bai yi sallah ba, li'adami tuma'anina, saboda babu nutsuwa a cikin sallar da yi, babu nutsuwa a cikin sallar da yi, zuwa yayi ya bubbuga ta. Menene, me yasa saboda ba nutsuwa aka ƙi karɓa? Saboda a cikin shuruɗus salati akwai alkhushu'u. To kuma dama mun faɗa, idan sharaɗi ya kai 1000, in ɗaya ya faɗi to fa babu wannan aiki ya rushe. To shi wannan sharaɗin babu shi. Fakarrara zalika thalasa marrat, ya maimaita haka har sau uku. Ya je yayi sallah, izo annabi ya ce da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah dan ba kai sallah. Yace wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, za Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi kuwa ya kasance yuraddiduhu li yusalli, yana ta daɗa mai da shi dan ya sake sallah. To me isa annabi sallallahu alaihi wasallam tun da ya sallar farko bai ce mar kai baka yi sallah ba kuma baka iya sallah ba, zo in koya ma sallah? Sai ya ƙyale shi, sai ya je yi sallah, sai ya dawo, sai annabi ya ce koma ka yi sallah, baka yi sallah ba, har sai da aka yi haka sau uku. Malam ya ce yana mar haka ne ila hadhihi natija, dama nan gurin annabi yake so a zo. Wannan guri? Gurin da da kansa zai ce bai iya ba a koya ma. An gane? Malam ya ce wahiya tashwiquhu lil ilmi, Wahiya, wannan natijar kuwa ƙololuwar inda ake so ya je ita ce tashwiquhu, shauƙantar da shi lil ilmi, zuwa ga ilimi. Saboda me? Saboda lokacin da ya ga ana mar haka, dole kuma zai shauƙantu, zai ji cewa yana faso ya koyi sallan nan. To saboda annabi ya sa masa shauƙi na ya tafi ya nemi ilimi na koyon sallah, shi sa ya ringa kai shi yana dawo da shi, ya ringa kai shi yana dawo da shi. Kaga kenan a nan za mu fahimci ashe ana buƙatar malami ko ɗalibin ilimi su ringa yin maganganu da za su zaburantar da mutane, su shauƙantar da mutane zuwa ga neman ilimin addini. Allah ya sa an gane. Maganganun nan kuma wataran za su iya zama na daɗi, wataran na baƙan magana, wataran ma zazzagin mutane za ka yi saboda su ji haushi, su je su koyi ilimin addini. Wani lokacin kuma ya nuna musu amfaninsa za ka yi, ka rarrashe su, kai za ka kalli yanayi. Allah ya sa an gane. Yau malam ya ce hatta yulqa alaihi ilmu, har a jefa mar ilimi, bi ma'ana a karantar da shi. Wa huwa ashaddu ma yakunu shauqan ilaihi, wa huwa a halin kasancewarsa ashaddu ma yakunu shauqan ilaihi, yana tsananin buƙatar ilimi. Ka san a karan farko in ka zo mutum kawai wai zaka koya mar abu, ba lallai ya mai da hankali. Amma idan kai ya gwali ka ce ba haka ba ne malam, ka je ka saki, ya je ka je ka sake malam, ye da kansa kuma zai ga kai ya gamsu bai iya ba, to yanzu yana nema a karantar da shi. Allah ya za an gane. Yawa, to kama haka annabi ya yi masa. Fayar suhu fi nafsihi, idan lokacin da aka karantar da shi yana shauƙin ilimin ne, yana so a karantar da shi, to fayar suhu fi nafsihi, sai wannan ilimin ya samu gindin zama a cikin zuciyarsa, sai ya tabbata a cikin zuciyarsa. Amma lokacin da ya zo ba shi ya nema ba, kana karantar da shi ma hankalinsa ba a gun yake ba, ba zai zauna ba a zuciyarsa. Malam ya ce fayan bagilil insani, to kuwa wajibi ne akan ɗan adam ay ya Harisa ala tatbiqi ma warada anin nabi, ay ya Harisa yayi kwaɗayi ya bibiya ala tatbiqi ma warada anin nabi, cikin ɗabbaka abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi kaifiyati salati, a cikin kaifiya na yanda za a yi sallah. Fayan bagi a nan za ku ga na fassara muku wajibi ne akan mutum, wanda asali kalmar yambagi ya kamata kaza, ya kamata a yi kaza, amma ya kamata a wajenmu dole ce? Ba dole ba ne. In na ce ma wane ya kamata ka ba wa wane 5,000, wannan ba dole ba ne. To amma yin sallah yanda annabi ya koyar dole ne ko ba dole ba ne? Dole ne. Shi yasa nan wannan yambagi ɗin dole ta tashi ta zama fayajibu, maimakon fayambagi to fayajibu, yana wajabta, wajibi ne lil insani ga ɗan adam ay ya Harisa, yayi kirdado da kwaɗayi ala tatbiqi ma warada anin nabi sallallahu alaihi wasallam, cikin ɗabbaka abin da ya zo daga manzon Allah fi kaifiyati salati, a cikin yanda ake yin sallah, liyakuna, dan mutum ya kasance mumtathilan, yana aiki liƙaulihi da faɗin manzon Allah, sallu kama ra'aytumuni usalli. Idan kai haka ne za ka zama kayi aiki da faɗin annabi, ku yi sallah yanda kuka ga ina yin sallah. Yanzu Allah me ya fi daɗi fiye da ka zo kana yin sallah, in kai takbiratul ihram kana iya tuna a hadisi kaza ne annabi ya ce ai haka. Idan kai ruku'u kana iya tuna a hadisi kaza ne haka annabi yayi. In kai zikirin ruku'u kana tuna a hadisi kaza ne, kana bibiyar sallar ka ba wani abu da baka san cewa ga wanda ya ce ayi ba. Amma ka zo kawai kana yin sallah pap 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 pap, da za ka gamu da wani arni ya ce ku wannan ibadar taku na ga sai ka sunkuya daga tsaye, Kuma a ƙarshe ka tafi ka ƙara sa kanka a ƙasa, wai waye ya ce a ringa yin haka ne? Sai ce ɗan jiranin jin tambayo malam, to me yake kai ɗin me yake kawai yi kake da ka? Kaga a irin haka ne ka samu 'yan boko mulhidai, shikenan sai su raina ma hankali, wanda suke ganin dama addini is an opium of the people, kawai wani tool ne na exploiting ɗin mutane. Kawai sai su ga kawai an sa ka kana yin abu baka san garin yaya ba, daga ina me kaga ka waye ya jawo, kai ne ka jawo, saboda baka koyi addini ba, baka iya. Malam ya ce idan kai haka sai ka zama kana mai koyi da manzo Allah, kana aiki da faɗinsa, ku yi sallah yanda kuka ga ina yin sallah. Malam ya ce wa ja'at kayfiyatu salati fil qur'anil karim mutlaqan. Wa ja'at, ya ce ya zo kayfiyatu salati, yanda ake yin sallah, fil qur'ani, a cikin qur'ani al-karim abin karrama ku, mutlaqatan, mutlaqa. A nan wajen ya kamata malam ba kar ya ce mutlaqa, ya ce mujmala, mujmalatan a dunkule, mutlaqatan a nan ma abin da malam yake so ya ce ma kenan. Aya sunanta yanda ake yin sallah ya zo a ƙur'ani amma a cure, ba ma bayanin ya za ka yi ba, kai takbiratul ihram, kai kaza, ga zikirin cikin kaza, ga kaza. Shi za ku ga waɗannan maɓarnata kai tsaye 'yan ƙur'aniyun, ba wani kwane-kwane, wa'annan ba musulmi ba ne. Wanda zai ƙaryata manzan Allah ya ce wa zancen manzan Allah Kala Kato ne, Allah ya sa an gane, wannan ba musulmi ba ne ba. Ko ya ce ya yi imani da ƙur'ani, ƙarya yake, bai yi imani da ƙur'ani ba. Da ya yi imani da ƙur'ani, da ya gani a cikin ƙur'ani an ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzan Allah ɗa'a. Me yi wa Allah ɗa'a? Yi wa ƙur'ani ɗa'a. Me yi wa manzan Allah ɗa'a? Shine yi wa sunnar manzan Allah ɗa'a. To su sun ce ba za su yi ba. Da sun yadda da ƙur'ani da gaske, sun imani da shi, da sun gani Allah ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim, kai dan ka wato ainihin yi wa mutane bayanin abin da aka saukarwa da mutanen. To in dai sun yadda annabin a wannan ayar ko ta hanya biyu ko uku, dole ɗan ƙur'aniyun ya zama kafiri, dole. Na ɗaya, ko dai ya ce bai yi imani da ayar, shi bai yadda da ita ba, ya zama kafiri. Ko ya ce ya yi imani da ayar, amma annabin da aka turo aka ce bayanin, ƙin yin bayanin ya shi yasa su ba su yadda ma da wani hadisi ba. A nan ma ya zama me? Ya zama arni. Allah ya sa an gane. To dole, ko kuma dai na uku, ya dawo ya yi imani da ayar nan, ya dawo ya yadda cewa an turo annabi da littafi shine Qur'ani, kuma Qur'anin ya ce annabi ya yi bayanin Qur'anin. To yanzu ga shi Qur'anin nan ko a hannunmu, to ina bayanin kuma? Shine suke cikin sunnonin manzon Allah, hadisan manzon Allah. Ga Qur'anin, ga bayanin. Kaga kenan annabi ya yi aikin da aka turo shi. To shi kenan sai ɗan ƙur'aniyun ya musulunta. Sai to shi isa daga cikin hanyoyin da ake ritsa su tun kan ai nisa, sai a ce da su waye ya ce salloli biyar za a yi a yini? Duk ƙur'ani babu. Waye ya ce kuma azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu? Waye faɗa? Duk ƙur'ani babu. Takbiratul ihram, waye ce in za a shiga sallah ka tsaya ka kalli gabas kai takbiratul ihram, ka ɗaga hannayenka kai kaza? Waye ya faɗa? Waye ya ce sallar za a yi mata ruku'u ɗaya, a yi mata sujjada biyu? Waye ce za a yi mata tahiyya? Waye ce za a yi mata kaza? Babu duk a ƙur'ani. Saboda a ƙur'ani Allah ya ambaci sallar ne kamar yadda Malam ya ce a nan mutlaqatan mujmalatan, a dunkule. Allah ya sa ana gane. Yawwa. To malam sai ya ce walam tubayyan bayanan kamila, ba a yi bayanin sallah ba ƙur'ani Kamilan, cikakken bayani ba a yi ba. Walakin na sunna, mala ya ce sai dai sunnar manzo Allah, hadisansa kenan, bayyana zalika, ta yi bayanin hakan, bayanan kamilan, bayani cikakke dalla dalla. Kenan za a bauta Allah subhanahu wataala dole sai da Qur'ani da bayanin Qur'ani, shine sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Allah ya za a yi alhankali ya ɗauka, hankali ya ɗauka wai Allah ya ba ku littafin da za ku rayu a kansa kuma ba bayani. Dan Allah ya za a hankali ya ɗau wannan? Kawai to ashe ɓata ma lokaci aka wahalar da manzo Allah. Kawai da sai a buɗe sama a zubo ƙur'anai far, kawai kowa ya ɗauka ya je ya karanta ya fahimci yadda ya ga dama. Sannan da Allah ya ce fa in tanazatun fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Yanzu wannan me yake nufi? Aka ce in kuka yi saɓani a cikin wani abu, ku mu ajiye wannan saɓanin, wannan ya ce ga yanda za a yi, wannan ya ce ga yanda za a yi, ba kun yi saɓani ba, to duk ku ajiye saɓanin ku koma wajen Allah da manzon Allah. Me yasa ba a ce ku koma gurin Allah shi kaɗai ba? Sai aka ce da manzon Allah. Saboda me? Saboda manzon Allah shine ya zo litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, ya zo dan yau mutane bayanin abin da aka saukan musu. Saboda haka in kun koma gurin Allah kaɗai, Ƙur'ani ne za ku karanta, a nan ɗin za a ƙara yin saɓanin. Ku ba kwa gani ko a yanzu sai mutum ya zo ya karanta aya, ni ma in karanta irinta, kuma sai ya ce ga abin da take nufi, ni kuma in ce ga abin da, kuma kishiyoyin juna a yi ta rigima. Amma da ya ajiye nasa, na ajiye na, mun koma gurin manzon Allah hadisansa, za mu ga me ake nufi. Kaga fa, kaga Ƙur'ani idan ba hadisan manzon Allah, wallahi har Kirista da ya ce Allah uku ne sai yayi hujja da shi. Har Kirista da ya ce Annabi Isa dan Allah ne sai yayi hujja da shi. Ai haka suka ce Allah ya ce wa ruhun minhu, Allah ya ce Annabi Isa rai ne daga gare shi. Kun gani? Kai yanzu ɗanka ba daga gare ka yake ba, to Annabi Isa ma wa ruhun minhu, ɗansa ne. Yanzu Allah inda haka kawai ake Ƙur'anin ba bayani, kowa ya fassara yanda ya ga dama, ba ɓar kai. Billahi azimu akwai wanda ba ma Ƙur'anin ba, hadisin Annabi ma naji yana kafa hujja da shi akan halaccin kisa. Yace ai abin da Mai Tatsine yayi na karkashe mutane ba wani laifi da yayi. Me hujja? Yace ai Annabi ya ce umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni in yaƙi mutane in karkashe su. Kawai ya bar hadisin fa iya nan wajen. Aka ce ƙarasa, ya ƙiƙa a kawai shi iya nan, nan ya ga yamar, nan ya gutsuru. Eh, kaga kenan me mafita? Dole sai an yi aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma bayanin da malam ya fa ba iyakan sallah ba ne. Duk wata ibada da ka gani a dunkule Allah yake ambatatta a Qur'ani, Annabi ne yake bayani litubayyana linnasi ma nuzila ilayhi. Kamar aikin haji ne aka ce musu to ku gaya mana wa ya ce muku 9 ga wata shine ranar Arfa, 10 ga wata yawmun nahari, ayyamu minan kaza, waye a ina? Duk Qur'anin ku ka wajen babu, babu. To Allah ya sauke. Malam ya ce walakinna sunnata bayyanat zalika bayanan kamila wa bayanu sunnati. Malam ya ce shi kuma bayanin sunna min bayanin Qur'ani, yana cikin daga bayanin Qur'ani ne. Kaga abin da malam yake so ya ce ma, in sunna ta zo ta manzon Allah ingantacciya ta ma bayani kamar fa Qur'ani ne ma bayani. An gane kuwa? Yanzu Allah wanda ma zai ce Annabi ba shi da ta cewa a cikin addini, hadisansa kaza ne, wai ma ko yana son Annabi? Yana son Annabi. Yanzu in a unguwa ne aka zo ana rigima akan wani abu, sai ka ce duk ku dakata, ai baban suwana yayi bayanin yanda za a yi. Da Allah ba daɗi zai ji ba, an mai da babansa wani mai girma zai yi bayanin mafita, amma shi Annabi bai isa ya bayanin mafita a addini ba a wajensa. Kuma abin mamaki shi wa'annan wa'anda suke wannan maganar, za a ga sun zauna da su wani da Da ya sunansa calinsa, don wannan ba majabaki ba ne, cali ne irin na Ali Makahu, yana ƙara ziga shi ana iskanci. Shi fa sai ya samu wata ayar Ƙur'ani sai ya minti 30 yana bayani a kanta. Shi yana da damar yin bayanin Ƙur'ani, amma annabi bai da dama. Shekara 23 nan da ya bai yi bayanin komai ba, shi yanzu shi yake mana bayani. Saboda haka da hadisan can mu tattara mu zuba a bola, shi mu zo mu saurari nasa bayani. Ka anya ko wanda zai yi wannan yana da hankali kuwa, ba taɓaɓɓe ba ne? Ƙwarai kuwa. To dama Allah ya faɗa wa arna, ai kuma su ma arna ne, ya ce inhum illa kal an'ami balhum adall. Yace ai arne kaman dabba ike ta gida. Kai, Allah ya iya abin nan malam. Bai ce dabbobi kaɗai ba, kakkazaci dabbar daji. Ka san dabbar daji tana da hankali, ita take nemo kanta abinci, ta nemo kanta mafaka, kuma ta san wanda zai cutar da ita. Sai ce kal an'ami ne su dabbobin gida, wadda zaka kama yar uwarsu yanzu ka yanka, in an jima ka ce ƙaƙƙaƙ yaki yaki, ta taho da gudu saboda mahaukaciya ce. To shi ma haka yake wannan. Sai Allah ya ce kai ba ma haka ba ma, sun fi su hauka ma. To wallahi yan Qur'aniyun ma sun fi dabbobin gida hauka. Malam ya ce saboda shi ita ba bayani da sunna za ta yi ma bayani ne wanda shi ma daga Qur'anin ne. Sai saboda mai ice li qaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa anzalna ilayka dhikra, mun saukar a kanka ya kai Muhammadu azzikira. Me azzikira? Shine Qur'ani. Mun saukan ma da Qur'ani saboda me? Litubayyana linnas, dan kai bayani wa mutane na me? Ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu. Da Allah kaga aya muhkama, ba open, ba wani abu cikurkuɗaɗɗe. Litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. To sai a ce yan Qur'ani ina bayani? Kun ce mu yi watsi da hadisan manzo Allah, to yanzu ina bayani? Malam ya ce fa sunnatu, ita sunnar manzo Allah, hadisan manzon Allah, bayyanat, ta yi bayanin kaifa tu'adda as-salatu, ta yi bayanin ya za a yi sallah. Malam ya ce wa nahnu nadhkuruha insha Allah. Malam ya ce to mu ɗin nan kuma a wannan littafi nadhkuruha, za mu ambace ta. Me za su ambata? Bayanin sunnar annabi akan ya za a yi sallah. Ai shi yasa sunan littafin Sifatus Sala. Insha Allah, da yardar Allah, bi qadril imkani, iyayen da za mu iya, ala hasabi ma alimnahu, gwargwadon yanda muka sani, min sunnatin rasuli sallallahu alaihi wasallam, daga sunnar Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Malam ya ce naqulu wa billahi tawfiq, za mu ce dace kuma na Allah ne. Malam zai fara mana bayani akan ya sallar annabi take kenan. Ya khurujur rajul, ice mutum zai fito daga gidansa, daga nan zai fara ma. Daga ina kake tahowa masallaci? Daga gidanka. Sai ce ya khurujur rajul, mutum zai fito min baitihi, daga gidansa, mutatahharan, tsarkakakke, min alhadasil asghar wal akbar, daga tsari babban kari da ƙaramin kari, wanda duk mun yi shi da ku a baya a cikin shuruɗus salati. Ka tsarkaka daga babban kari da ƙaramin kari, bi ma'ana da alwalarka. Yace wan najasa, wan najasati, kuma ka tsarkaka daga najasa, bi ma'ana a jikinka da tufafinka babu najasa. Bisakinatin, da nutsuwa, wa waqar, da nutsuwa. Bisakinatin, da nutsuwa, wa waqarin, da nutsuwa. Za mu yi bayanin me bambancin waccan nutsuwar da wannan nutsuwar, malam zai yi bayani. Qasidan salata, kana mai nufin zuwa yin sallah. Kaga akwai wanda zai fito daga gidansa, ba fa nufinsa zai je sallah ba ne ba. Ya fito wani tantal batetan sani.
To idan daga gurin tantal batetan ya shirin tafiya masallaci, to daga nan ne kuma ya fara ƙasida sala, ba daga gida ba. Wancan yawon tantal batetansa da ya yi, kai zacuwa yana cikinsa ladan da za a zuba rubuta bai taku zuwa masallaci, ya gama yawonsa a gari, wai duk sai an rubuce mar'a. Daga lokacin da ka shirya, to yanzu ka yi alwala masallaci za ka, to shi ne kana tahowa ƙasida ne sala, za a ringa rubuta ma wannan sakamako. Malam ya ce, hatta innar rasula, har sai da ta kai tabbas manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, amarana, ya umarce mu, idza sami'na al-iqama, idan muka ji ana tada iqama, Allah nasru'a, kada mi gaggawa. Ka san wani gani yake burge Allah yake in ya jiyo ana sallah ko za a ana tada iqama ya falfalo da gudu, ya zaci irin ya zai nuna wa Allah mu fa muna san sallah. To Allah ba haka yake ba. Kaga wannan ne zai ƙara dawo da kai cewa ita ibada abin da Allah yake so ya yarda da shi ne. Kai kuma ba za ka san me Allah yake so ya yarda da shi ba sai annabin da shi ake wa wahayi ya ma bayani. Ko ba gane ba, amma mu yanzu a ganin mu, a hankalinmu na 'yan adam, ka zo kana bayani sai wani ya jiyo wata magana za ta wuce shi ya taho da gudu a gurinka, ai ya girmama ka, yana son ya ji abin da ɗinka. To mu ma a hankalinmu ya kamata gudun nan da ya ma ƙara mar ladan gudu, amma sai Allah ya ce ba ma san haka. Kada ya gudu, in ji manzon Allah, kar ya gaggawa, ita wo a nutsi. Annabi ya ce, idza sami'tumul iqamata. Wai me yasa malam ke mana wannan bayani, ya kawo mana wannan hadisin? Idan ka taho, ka taho cikin nutsuwa, cikin nutsuwa kuma cikin nutsuwa. To shine ya kawo mana hadisi, yace idza sami'tumul iqamata, annabi yace idan kuka ji ana tada iqama, famshu ila salati, to ku taho zuwa ga sallah, wa alaikum bisakina, kuma wajibi ne akan ku ku nutsu, ku zama kuna da as-sakina wal waqar da kuma nutsuwa. As-sakina a zuciya, nutsuwa ta zuciya, zuciyarku ta nutsu. Wal waqar, nutsuwa ta gabbai, ka ga buji buji buji, an gane? Yawa, to shine na gaya mana as-sakina nutsuwa, al-waqar nutsuwa. Amma me bambancin nutsuwar? Wannan as-sakina ta zuciya ce, wannan kuma ta gabbai ne, a ganka a nutsi. Wala tusri'u, kada ku ringa gaggawa, in ji manzon Allah. Malam yace li'annaka muqbilun ala Allah azza wa jal, saboda kai din fa kana dumfarowa ne zuwa ga Allah. Zaka zo tattaunawa ne, munajati, mitin zaka shiga da Allah. Mala yace was-sakinatu fil qalbi, ita as-sakina nutsuwa ce wadda fil qalbi take a zuciya. Wal waqar, al waqar kuma nutsuwa ce fil hay'ati, a yanayin ganinka, a yanayin yanda a ganka a jikinka. Allah isa ana gane. Malam yace wa yaqulu sallallahu alaihi wa sallam, kuma Allah madauka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa fama adraktum fasallu, abinda kuka riska ku sallata, wa ma fatakum fatimmu, abinda ya wuce kuma shi kuma sai ku ciko. Allah ya sa an gane, babu wani garari wai sai ka yi gudu sai ka samu raka farko, sai a kawai ka taho iya abin da ka samu shikenan, abin da ya kubce ma kuma ka sallata. Ranar juma'a an gaya ma ka zo masallaci tun kafin liman ya hau munbari, ka ƙi zuwa har sai da aka tayar da sallah, ka taho a hankali, kar ka yi wani gudu. Sai ka zo sai ka samu tahiya, shikenan abin da kuka samu fama adraktum fasallu, abin da kuka samu ku sallata, wa ma fatakum fa atimmu, abin da ya kubce muku kuma ku cika su. In ka zo ranar juma'a ka samu tahiya, me ya kubce ma? Raka'a na sai ka ci ko biyu. A gane wannan wani dunkulallen sako ne. Mala ya ce wa tuhsabul khuta, kuma za a ringa wa tuhsabul khuta ajruha wa thawabuha, Sannan za a ringa ƙidanye ma, mala'iku suna rubuce ma takunka da sakamakon taku tafiyan nan da kake zuwa masallaci. Fa innahu, yanda lamarin yake, annabi yana cewa lam yakhdu khutwatan, shi wanda zai je masallaci lam yakhdu khutwatan, ba zai taɓa yin wani taku ba, illa rafa'ahu Allahu biha daraja, face sai Allah ya ɗaga matsayinsa da wannan takun a wajensa. Kana ga matsayinka ma ka taka sai Allah ya ƙara ma matsayi, in ka ƙara takawa har ka je masallaci. Wa hatta anhu khati'a, an ɗaga darajarka kuma wa hatta anhu khati'a, kuma a shafe ma wani zunubi. Ku ɗaga darajarsa, ga wani zunubinsa can ku share. Sai ka ƙara taku sai ku ɗaga darajarsa, ku share wancan zunubin, ku ɗaga darajarsa, ku share wancan zunubin. Haka za ka yi ta tafiya. Thumma yadkhulul masjida, malam ya dawo ice sannan sai mutum ya shiga masallaci muqaddiman rijlahu al-yumna, yana mai gabatar da kafarsa ta dama. In za ka shiga masallaci wace kafa za ka fara zurawa? Ta dama za ka fara shigarwa. Ƙa'ilan yana mai cewa ga zikirin shiga masallaci. Bismillah, wassalatu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaaba rahmatik. Bismillah, da sunan Allah nake shiga masallaci. Wassalamu ala rasulillah, aminci kuma ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah ighfir li dhunubi, ka kankare mun zunubaina, waftah li, Allah ka buɗe mun abwaaba rahmatika, ƙofofin rahamarka gana a ɗakinka. A'udhu billahi al'azim, ina neman tsari da Allah mai girma, bi ma'ana ina neman Allah mai girma ya zame mini tsari daga kowane sharri. Wa bi wajhihil karim, da fuskarsa mai karamci, wa sultanihil qadim, da mulkinsa matabbaci da ba a taɓa yin wani lokaci a baya da babu shi ba. Mina shaitanir rajim, ya kare ni daga shaiɗan jefaffe daga rahamar Allah. Wannan ita ce zikirin shiga masallaci. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik, a'udhu billahi al'azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Malam ya ce wa yatasawwaku inda sala, kuma in ka shigo masallacin sau sufufakum, an tashi an yi sahu, to kai an so kai asuwaki. An gane? Kai asuwaki haka kafin a tada sallah. Wa yastaqbilu alqiblata, kuma mutum ya fuskanci alqibla bi jami'i badani, da jikinsa baki ɗaya zaka fuskanci alqibla. Kaga abin da muke yi na kuskure, a inda muka fi koyaushe kuskure a wajen fuskanta alqibla a kafar, sai ga mutum kafarsa wata ta kalli kudu, wata ta kalli arewa. Kai ƙoƙari ka saita ƙafarka, in wannan ne babban ɗan yatsun ƙafarka, ka saita su su kalli alƙibla. Sannan kar ka yadda ɗaya in ka ga ɗaya yayi gaba, ɗaya yayi baya, wannan yana nuna ma jikinka ya ɗan murɗa fa. Ka saita su, Allah ya sa an gane. To shine ka kalli alƙibla gaba ɗayanka. Amma kana kallon babban ɗan yatsanka kaga wani yayi wani waje, to jikinka ma ba a saice yake ba. Ana tare da ni? Yawwa. A bi khushu'in, da nutsuwa ta zuciya, da nutsuwa ta jiki, ba ga kana ta soshe-soshe, kana ta taɓa-taɓen gemu, kana a'a, bi khushu'in, da nutsuwa. Al-khushu ya haɗar da as-sakinatu wal waqa, nutsuwa ta zuciya da ta jiki, a ganka a nutsi. Wa huduri qalbin, da tattaro zuciyarka ka kata gurin, shine huduru qalbin. Ana shirin shiga masallaci, ka shiga wani lissafin wasu kuɗaɗe na kasuwa, ba haka ba, ba haka. Malam ya ce wa i'tiqadu anna Allah ta'ala yunajihi fi salatihi, tare da ƙudurce cewa Yanzu fa za ku shiga tattaunawa ne da Allah, yana ma magana kana ma. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, zai baka amsa. Ka ƙudirce wannan tattaunawa kuke. To idan muka dawo sai mu tashi a takbiratul ihram. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.